Wannan rana ta International Day for the Elimination of Sexual Violence in Conflict tana da mahimmanci matuƙa, saboda rana ce da take faɗakar da duniya akan illolin cin zarafin mutane da kuma fyaɗe da ake wa mata, yara ko kuma ma maza. Sunana Barista Hasiya Yunusa Nyako, ni ce shugaban ƙungiya ta Jami'ar Hakim Foundation. Muna fafutuka wajen kare haƙƙin mata da yara. Wato wannan rana ta International Day for Elimination of Sexual Violence in Conflict rana ce da take da mahimmanci babba sosai, kuma rana ce da take mutunta mutanen da suka yi gwagwarmaya wajen faɗa da wannan mummunan ɗabi'a ta cin zarafin mata da yara lokacin rigima ko kuma tashin hankali ko kuma lokacin yaƙi. Kuma rana ce da take mutunta ko kuma take girmama mutanen da aka yi musu fyaɗe ko aka ci zarafinsu a rayuwansu. Mutane ya kamata su lura da inda suke, su kuma kiyaye zuwa wajajen da ke da haɗari, su kuma lura da mu'amalansu da mutane. Idan an ci zarafin mutum, ya kamata na farko ya je asibiti saboda a gwaggwada shi ko a gwaggwada ta, a duba a gani in ciki ne ma a yi pregnancy test ko a gwada for STIs, kuma za a iya gwadawa for HIV a gani. Wannan yana da mahimmanci sosai saboda medical report ɗin tana da rawan da za ta taka in an je kotu, saboda shaida ce babba da shi alkali zai amfani da shi don ya hukunta wanda ya laifi. Akwai kuma psychosocial support da ya kamata a bama wanda aka ci zarafinsu, saboda babban matsala ne in an ci zarafin mutum. Ya kamata a samu wani ko wata wanda za ta ringa ba wa wanda aka ci zarafin shi ko wanda aka ci zarafinta da shawarwari yadda za su ci gaba da rayuwansu, yadda wannan baƙin cikin zai wuce, su koma kaman da, kaman abun bai faru ba. To iyaye dai ya kamata in dai suna zargin an ci zarafin 'ya'yansu, ya kamata su yi reporting ma police saboda a yi bincike a gano in har an ci zarafin yaro ko yarinya, za a hukunta wanda ya ci zarafin yaro ko yarinya saboda kada ya sake yin wannan laifin. Yana da mahimmanci kada su ɓoye, kuma whatever evidence ko wani rauni aka ji ko ma fyaɗen ne aka yi, bai kamata a wanke ba, ya kamata a hakan za a kai saboda a ɗauki hotunan, kada a ji kunya, kada a ɓoye, saboda wannan matakin ne zai sa a hukunta wanda ya laifi. Yana da kyau iyaye su ja hankalin yaransu, su ja yaransu a jiki saboda yaransu su iya gaya musu matsalolinsu ko kuma su iya gaya musu ma in an ci zarafinsu saboda a ɗauki mataki. Don abu zai iya faruwa kuma yaro ba zai iya faɗa ma iyayen shi ba, to wannan ma matsala ne.